Allah baka yawan rai. Muna cikin damuwa da damuwarka. Da za ka gaya mana menene, ko za mu iya bada gudunmawa?
Wato ba abin da yake min ciwo a cikin raina a ce na faɗi na mutu, mulki ya koma hannun azzaluman mutane irin su Waziri. Ni kuma gashi ba da magaji. Tsawon shekaru girma ya kama ni. Na nemi magani, na nemi magani, ban samu ba.
Ranka ya daɗe, kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki mai ɗimbin daraja. In dai matsala ce ta haihuwa aka samu cibiyar Shafa'u, abin sai dai tarihi.
Allah baka yawan rai. Kwanaki ma sun ba Fatima maganin HIV kuma ta sha ta warke ras.
Gashi sun zamanantar da magungunansu ta hanyar gwaje-gwaje da na'urori na zamani, yadda kowane ciwo idan suka gwada ka za su baka daidai da maganin cutarka.
Shifa'un. Me muke jira?
Ya magarzaya. Godiya ta musamman, in ji mai martaba, ya ce ai muku jinjina a gare ku. Hakika kun sa shi nishaɗi. Uwar gidan mai martaba uwani ta fara tofa-tofan yawo.
Masha Allah. Wannan kaɗan daga cikin aikin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kenan. Maganinmu na ciwon HIV kuwa, saboda ƙarfinsa da kuma garantinsa, ko da a ce ka kusanci mai matsala ta ciwon HIV ne kana tsoron kada ka kamu da shi, idan ka sha maganinmu na tsawon wata ɗaya za ka rabu da shi ga baki ɗaya insha Allah. Sabon maganinmu na Istimina'i tana magance dukkanin matsala ta raunin ma'aurata, tsinkewar ƙwayan halitta, rashin haihuwa, rashin sha'awa da ma jin zafi yayin mu'amala da ma raunin ɗa namiji. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta zafin ciki wato basir, da ma matsala ta ulcer da ma uwa uba wato hepatitis B.
Duk mai matsala, insha Allahu ku ziyarci Shafa'u, daga yau matsala ta ƙare.
Za ku samu cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center a nan Najeriya, Niger, Ivory Coast, Algeria, Ghana, Libya, Cameroon, Chad har ma da Saudiya Arabia. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
To masu sauraron mu, sai ku ɗan dakata domin muna ɗauke da wata muhimmiyar sanarwa akan wannan ƙayataccen shiri da aka saba kawo muku shi a duk sati, wato a duk ranar Juma'a. Da farko dai masu sauraro, muna dai masu sanar da ku akan cewa a daidai wannan lokacin ne dai za mu taimaka kawo ƙarshen wannan zango na wannan ƙayataccen shiri da aka saba haska muku shi a duk ranar Juma'a. Sannan kuma za mu tafi hutu, ba za mu dawo ba har sai bayan ƙaramar sallah insha Allah. Amma kuma masu sauraro, za dai mu ci gaba da kawo muku wasu sabbin fina-finai masu ƙayatarwa waɗanda muke tunanin ma za su iya zarce wannan shiri na Labari Na, za su iya zarce shi. Domin a yanzu haka za mu ci gaba da kawo muku wani ƙayataccen shiri namu mai suna Bakan Gizo. Shi sa dai masu sauraro muke masu sanar da ku cewa a nan muka kawo ƙarshen wannan zango, za mu haɗu da ku a bayan sallah. To amma kuma masu sauraro, kafin dai mu kai ga haɗuwa da ku a bayan sallah, muna so dai mu dinga ji daga irin naku ra'ayoyin, kama kuma daga irin shawarwari da kuke tunanin ya dace a cikin wannan ƙayataccen shiri da muka kammala gabatar muku, kafin nan dai mu koma mu ci gaba da ayyuka. Da farko dai, duba da irin yadda halin da wato Baba Dan Audu ya tsinci kansa a ciki, musamman za mu ce irin role da kuma irin muhimmiyar rawa da Baba Dan Audu ya taka a cikin wannan ƙayataccen shiri. Shin Baba Dan Audu yana burge ku kuma yana ƙayatar da ku? Sannan kuma shin irin abubuwan da Baba Dan Audu yake yi kuna ganin cewa eh tabbas yana burge kuma yana ƙayatar da ku? Duk da dai muna so ku fuskanci wani abu, muna so ku dinga tunani akan cewa shiri ne, wato labari, ƙagen labari ne da aka shirya shi. Sannan kuma masu magana akan cewa ita Sumayya har yanzu dai an ƙi a fitar da ita daga cikin wani hali. To masu sauraro, abinda ba ku gane ba kuma abinda muke so da ku gane shine Sumayya ita ce jarumar da take jan wannan ragamancin fim ɗin. Idan aka ce a yanzu matsala ta kau ga kan jarumi, to me kuke so a haska muku? Ita Sumayya dai jarabtanta ce, ba ku ja ka ce labari na ba, a ita Sumayya ce take ba da labarinta. Kamar idan wanda kuka yi duba da waɗanda suka fara kallon wannan ƙayataccen shiri tun daga tashin farko, za ku ga cewa gaba ɗaya Sumayya ce take ba da irin labarai, irin abubuwan da suka wakana da kuma abubuwan da suka faru da ita a cikin rayuwarta. Kun ga kenan matuƙar idan matsala ta kau akan Sumayya, to fa za mu iya ce shirin ya zo ƙarshe. Duk da dai yanzu dai za mu iya ce kun ga abubuwa sun wakana, daga ƙarshe dai kun ga abubuwa sun tafi normal. Amma sai dai za mu ce ita Kilishi Ta tsinci kanta a cikin tsaka mai wuya, wato dai ta tsinci talatinta a Laraba. Kilishi duk da dai abin da ta aiwatar bai gama tabbatuwa ba, amma kun ga za ta girbi abin da ta shuka. Duk da masu sauraro wasu ku sun jima suna bayyana mana irin nasu ra'ayoyin akan cewa suna jin haushin irin abubuwan da Kilishi take yi tun a lokacin da aka ɗaura musu aure da Abba har ta koma masarautar Gabas. Wasu suna ta zagin ta. To duk dai kuma dai menene, masu sauraro kuma masu kallon ma daidai wannan lokaci, muna son da ku fahimta cewa Kilishi ba haka ne halinta yake a zahiri ba. A'a, abinda labari ya zo da shi dole wannan roɗin zaka taka. Duk da ma mutane a yanzu sun riga sun fahimta akan cewa abin da yake wakana a fim daban yake wakana a zahiri na rayuwar mutum. Kada ku ga mutum a cikin fim ku yi tunanin cewa haka halayyarsa take. A'a, mutane da dama wasu suna zargi ko tunani akan cewa Kilishi dama tun asali ba ta da halayya masu kyau. Wannan saɓanin fahimta ne. Ku daina kyautata wa mutane zato. Kilishi mutumiyar kirki ce kuma kowa ya riga da ya sani. Kawai shiri ne dai ya zo a haka. To mu koma dai kan maganar fim ɗin. Yanzu dai kun ga dai Kilishi ɗan Audu ya fasa mata taya, Kilishi ta tsinta kanta a cikin wani mawuyacin hali. Sannan kuma mai martaba Sarkin Gabas ya ce babu shi, babu Kilishi, sannan kuma gaba ɗaya masarautar babu su ma za mu ce babu su, babu Kilishi na har abadan abadina. Duk da dai Gimbiya Khadija ta yi roƙo akan cewa tana neman alfarma a fito da Kilishi bayan da Kilishi ta ɗiba tsawon shekaru. Shin masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, shin kuna goyon bayan idan aka dawo a fitar da Kilishi daga cikin wannan halin da take ciki, ko kuma a'a kuna ganin dama ta cancanci a mata haka, kuma dama ta cancanci ta ci gaba da zama a cikin gidan kaso, ta ci gaba da girban abin da ta shuka? Za mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin. Sannan kuma tun daga farkon shirin, daga masu bibiyan mu, kama dai da tun daga nasu Mai Nasara, in ba kuma ta ba, wato Alamin Mai Nasara, irin yadda shi ma aka sha fama da shi da masoyiyarsa wato Maryam da Jamila, har da ƙarshe ya zo ya samu auren Maryam, har ya bayyana wa Maryam waye shi, Maryam ta ki amincewa da shi, har da ƙarshe dai Maryam ta zo ta nuna ta amince da Mai Nasara a matsayin mijinta. Nan ma dai kun ga irin gwagwarmaya da aka sha fama. Shin yanzu masu sauraro, tambayan da muke da shi a gare ku, shin kuna buƙatar a dawo muku da shirin su Maryam da Alamin Mai Nasara ne, ko kuma a'a kun fi so in an tashi dawowa a ɗaura muku daga inda aka tsaya na su Presdo, ko kuma mu ce Aliyu Ɗan Gaske, ko kuma mu ce na su Sumayya? Muna so a wannan gaba ma kuma masu sauraro da mu yi amfani da irin naku ra'ayoyin, domin kusan cewa fasihin darato, wato mai gidanmu Malam Aminu Saira, yana iya bakin ƙoƙarinsa domin faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, wa'azantar da ku, da kuma kawo muku irin abubuwan da ya tabbatar da cewa ba su saɓa wa addinin Musulunci ba. Domin wannan malamin da kuwa ji ana masa kirari cewa Malam Aminu Saira, tabbas mu da muke tare da shi mun san cewa malam ɗin malam ne. Domin za mu ce ba za dai mu ce bari dai mu yi shiru, amma duk wanda suka san waye Malam Aminu Saira sun tabbatar da cewa mutum ne mai nutsuwa da kuma kamala da sanin ya kamata. Don haka Malam Aminu Saira yana muku albishir, ku ci gaba da bibiyan tashar, domin akwai fina-finai masu ɗimbin gaske, kuma sannan akwai fina-finai masu faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Sannan a harin da ake ciki ba wai don an daina saka muku wannan shiri na labarin ku yi tunanin an dakata ba ne. A'a, akwai Bakan Gizo, Bakan Gizo, Bakan Gizo. Mun ƙara maimaita muku, wato Bakan Gizo, Bakan Gizo ya ba da citta. Haka masu sauraro, muna masu sanar muku garzaya ko hanzarta, rush and grab your copy, ku je ku samu damar kallon Bakan Gizo, domin fim ɗin Bakan Gizo ya gagarumin matuƙar ƙayatarwa, ya faɗakar, ya nishaɗantar. Wani abin ma sai kun je kun kalla, domin sun riga da kun san cewa ana nan ana muku ayyuka. Sannan kuma kamar masu kallon wannan dogon shiri na Labari Na, muna masu ƙara ce muku cewa ku je ku ƙara wanke idonku, domin yanzu ma fa ake kallo. Muna so ku ƙara wanke idanunku, yanzu ake kallo. Kar ku yi tunanin tunda kun ga komai da ƙarshe komai ya lafa, iya Kilishi ta shiga cikin matsala da kuma irin zafi da masarautar Gabas suke ci kan abubuwan da Kilishi ta yi yunƙurin ta aikata. Kar ku yi tunanin kun ga Sumayya tana dariya, ku yi tunanin cewa abubuwa sun ƙare akan Sumayya. A'a, akwai wasu sabbin jarabawa daban-daban daban-daban da Sumayya take ɗauke da su a cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan muna ƙara tunatar muku, kada fa ku manta, Alamin Mai Nasara Ya haɗu da jarabawa kala-kala, iri-iri, daban-daban, daban-daban, daban-daban. Ya fuskanci jarabawa iri-iri, daban-daban, daban-daban. Wanda da ƙarshe har ya yi sa'a ya samu Maryam. Idan ba ku manta ba dai, a wancan lokacin ya shiga tashin hankali wanda sai da iya ya ajiye komai nashi ya zama talaka, ƙarshe ma ya koma tasha yana gudanar da ayyukansa a tasha. Wanda da ƙarshe don kawai ya yi hakan ne domin ya samu mace ta gari wacce za ta iya aminta da shi kuma ta aure shi su zaman aure ba don dukiyarsa ko kuma don wani abu ba, ta so shi tsakaninta da Allah. Sai ya dace ya samu Maryam. Maryam abubuwa dai ka kumanta Maryam maganan aihuwa, maganan sikila na genotype su shigo cikin al'amarin, wanda hakan ne yasa ya aure da ta Asiya. Kuma daidai ƙarshe Maryam ta samu ciki ga da ta Asiya, ga dai abubuwa da dama suna ta wakana. Shi yasa muke muku tuni wancan fa na su Mai Nasara, wato Alamin Mai Nasara da Maryam da ta Asiya. Ba cewa komai, kar ku ce mun cika ku da surutu, ba ma son mu ba ku satan amsa, amma muna masu tabbatar muku akwai yaji kuma akwai kallo, domin yanzu ne ma za a yi kallon. Shi yasa masu sauraro muke muku albishir, ku wanke idanunku. Idan aka dawo bayan ƙaramar sallah, insha Allah bayan sallah za a dawo. Idan aka dawo za ku ga da wani irin salo, wato fasihin darakta mai gidanmu Malam Aminu Saira, za ku ga da wani irin salo zai shigo muku da shi. Muna masu tabbatar muku sai an shigo muku da salo da kuma yadda fim ɗin zai ƙayatar da ku, sai ya fi yadda na baya ya ƙayatar da ku. Insha Allah muna sa ran haka, kuma muna fatan yadda muke sa ran haka masu sauraro kun kasance ku ne alƙalai, domin ku za ku tabbatar mana. Na haka muna masu ba ku haƙuri akan cewa wannan shiri a nan muka kawo ƙarshen sa, za mu dawo bayan sallah, amma kuma a je a nemi Bakan Gizo a kalla, domin Bakan Gizo ya wadatar kuma ya ƙayatar. Sai a garzaya tashar Malam Aminu a je a kalla Bakan Gizo da ke manhajar YouTube, sannan kuma tashar da take kan tauraron ɗan adam, nan ma ba sai mun ce muku irin fina-finai masu ɗumi da ake haskawa ba. Ga masu kallo a tauraron ɗan adam, iyaku za ku iya ba labarin irin yadda ake haska fina-finai. Ku dai kawai mu haɗu da ku bayan sallah. Da haka muna muku fatan alkhairi, kuma sannan muna muku barka da wannan wata da muke tunkara ta Ramadan, wata mai albarka. Allah ya sa mu shige ta a sa, Allah sa mu yi sallah lafiya, kuma Allah sa idan muka yi ibada, Allah ya sa ibadan mu karɓaɓɓiya ce.